Indiya, ma'ana ka ɗauki wani kari na Indiya kuma in kai da Hausa sai a ji kamar Indiyoyin ne. Akwai wata waƙa wadda ta kama da ta Indiya wadda za ka iya ɗan rera mana ita?
Sanki yayi kwaraye, ke nake ta tsimaye, hanta da jini sun zama cuɗanye. Oh, hanta da jini sun zama cuɗanye. Rabbi shi ne ya sa mini sanki, ya yi mini sansani, taso mai sona.
Akwai lokacin da ka fidda mu kunya, lokacin da mutane wasu 'yan wasan kwaikwayo zan ce ko 'yan shirin fim na kudancin ƙasar nan suka zo suka dinga waƙoƙi da Turanci, wadda kai ma ka gwada basira da Allah ya baka. Wata waƙa wadda ka yi wa kamfanin Sarauniya shekaru da dama, ka dawo kuma ka zo ka yi ta da Turanci. Za ka iya tuna ko yaya wannan waƙa take yanzu?
Eh, zan iya tuna.
To, bismillah.
Wancan waƙar ai ta wadda ake kira Ki Amsa Min Kirana ko?
Eh to, kaɗan, yi kaɗan ta Hausa sannan sai a yi ta Turanci.
Ki amsa min kirana, ya ki abar yabona, kar da ki ce nai katsalandan, tashi ki ɗan bani ruwa.
To madalla, to sai ta Turanci.
Eh to, wannan ba wai direct karin kawai na ɗauka sai na mai da ita ta Turanci, ba wai abin da na faɗa da Hausa.
Ba fassarar wa na Hausa
ba fassara ba ne, eh, karin ne kawai. Na yi ta ne akan kamar yaƙe-yaƙe, inda nake cewa, "We've had enough bloodshed, inhumanity to man. Mankind today is in sorrow, peace is all we crave. Wah, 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 oh, wah, wah, how my heart is bleeding, yeah. War remedies are tolerance, patience, and no mistrust."
Yayi. Akwai bakandamiyar waƙoƙin Hausa ta Ki Yarda da Ni wadda ka yi sabuwata. Ko da baiti ɗaya ɗan rera mana mu ji, wato yadda ake cewa wannan ta yanzu ta fi waccan tsohuwar ma daɗi.
Ki yarda da ni, ya Aisha, ki yarda da ni, amince da ni, don Allah ki yarda da ni. Eh.
To amma wacce ce bakandamiyar waƙa ka kai a gurinka, ba wadda jama'a suke so ba?
Wacce na fi so?
Wadda ka fi so.
Ka san wani lokaci idan mutum ya ce ga wacce ya zo, mutane za su yi ta mamaki.
Eh to, ai san rai ne, kamar 'ya'ya ne, in ka haifa dole ka samu wanda ka fi ƙauna.
Eh, gaskiya ne. Tsofaffi ko na baɗi ban
Duk gaba ɗaya, ko da ƙwaya ɗaya ce dai daga cikinsu, in guda 1000 ne to ɗaya tak muke so.
To, bari mu yi tunani wacce ce wanda na fi so. Let's see.
Kai muke saurare. To shikenan, yanzu dai yi mana bankwana da kowace guda ɗaya ma wanda Allah zai sa ka tuno ta yanzu.
Farko a ta rayuwa ni na yi kishin neman ruwa, kai ka ce mini ga ruwa, alibin maka adalci ba an gona. Ni na yi miki murmushi, kin yo min sakayyar fushi. Santsi na karkashi, kika samin na daddauje ciwo na. Jarumai sun kalli alkibla guda ɗaya, babu mai illa ga juna ba kisan gilla a ƙauna sun zama daidai.
To madalla.
Life is about compromise. Scratch my back and I scratch yours. The agile swan-like beautiful damsel Balaraba, an upright Muslim graduate, got entangled in love's first moving iron stronghold when she met an astute aristocratic middle Balarabe, who defied the impossible to pluck the flower of his dream in an movie directed by Ibrahim Mandawari. A Dream Forever.
You can't mean it. You don't mean it.
Starring excellent artists in the movie cycle, Mansura Isa, Hauwa Maina, Sani Mu'azu, Abdul Qadir, and the Millennium Award winner, Ibrahim Mandawari. A Dream Forever.
This your stubborn, even uncompromising attitude
is an emotion-laden and exciting film to watch. From the stable of Mandawari Enterprises. Watch the revolutionary movie of class, quality, life thrilling experience.
Marriage?
Watch out.
To madalla, kafin mu ci gaba da kawo muku rahotanni daga wakilanmu, akwai buƙatar su kansu su haɗu su kawo mana waƙa ta haɗin kan al'ummar Najeriya. Da fatan za ku ji daɗinta. Jama'a, mu shaƙata.
A daure mu yo zaman lafiya mutanen ƙasar mu Najeriya.
Kunun tsamiya ne a cikin mazubin shi daga kamfanin Dala Foods Nigeria Limited.
To madalla, kafin mu ci gaba da kawo muku rahotanni daga wakilanmu, filin mu shaƙata zai ɗora daga inda ya tsaya. Don haka ga Madugu uban tafiya ɗauke da hira ta musamman a filin Jiya Ba Yau Ba.
A yau ina mai farin cikin gabatar muku da wani shahararren ɗan wasa wanda ya yi fice a duniyar fina-finan Hausa, musamman a gidajen talabijin na arewacin Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Haruna Ɗanjuma. Alhaji Haruna Ɗanjuma, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, ina ganin zan tafi kai tsaye wajen tambayoyi domin gamsar da masu kallo a cikin wannan shiri namu na Mu Shaƙata. A cikin shirin Samanja Mazan Fama, wanda gidan talabijin na NTA Kaduna ya riƙa gudanarwa a shekarun baya, ka fito a makusanci kuma babban na hannun daman shi Samanja, wanda akan yi maka laƙani da Mutuwa Dole. To, da farkon farawa ma tukuna, me yasa akan kira ka Mutuwa Dole?
To, alhamdulillahi. Dalilin samun wannan suna Mutuwa Dole ya samu asali ne daga zamanin da sojoji, wato mazaje, idan suna bakin daga ana gwabza yaƙi, sukan ɗaukantu, sukan yi wasu abubuwa wanda zai cire tunanin mutuwa a zukatansu, sukan yi wasu abubuwa wanda zai cire tsoro a zukatansu, sukan yi wasu abubuwa wanda zai tabbatar da jarumtaka a tare da su. Sai a rinka ɗaukan wasu sunaye ana cewa wane kaza, wane kaza, wane kaza. Kaga akan samu Mutuwa Dole. Shi Mutuwa Dole ɗin nan, a'a, wannan soja yana nuna maka mutuwan nan fa dole ne, saboda haka shi ba wani abun zai ji tsoronta, ya ma dai fuskance ta. To, maganan sa kayan soja a yi kama da su, ko tambayar na taɓa soja ko ban taɓa soja ba, ban taɓa soja ba.
Kurin wato
rayuwa ce dai ta mai wannan sana'a ta wasan kwaikwayo.
A wasu lokuta kakan juya ainihin akalar tafi da gudanar da wasanninka. Misali, ka tashi daga soja ka zama wani abu. Na ga wani shiri a cikin Akaran Bana wanda Kasimu ya fito a Akaran Bana Caji. Kuka fito kuna kiɗan Hamza Caji da gangunan ku da komai.
Muna kiɗan caji ba?
To, ya kuke samun rayuwarku da iyali idan kun fito, ga ka malamin makaranta ko babban mutum amma kana kiɗa? Yaya kake samun rayuwarka da maƙota da iyali da 'yan uwa da sauransu?
Wallahi ban taɓa samun matsala da rayuwata ba. Ina da 'ya'ya, ina da surukai wanda suka bani 'ya'yansu, suka bani 'yarsu, ina da ƙanne, ina da iyaye, ina da kowa daga sani. Duk abin da ɗan adam ya kamata ya mallaka ya cika ɗan adam, Allah ya sa ina da su. Amma wani abin sha'awa shine Allah ya taimake ni ban taɓa faɗa cikin gararin wani wasa da muka yi na dawo ina ɓoye ma jama'a ba. Jama'a, to mu shaƙata.
Yanzu ga Binta Muhammad ɗauke da rahotannin bukukuwa da shagulgula daga duniyar Kannywood.
International. Come on. Come on.
Babu shakka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta cika da shagulgula da bukukuwa a shekara ta 2005. A ranar Asabar 18 ga watan 2 hijira ta 2005, fitacciyar jaruma Rabi Sale, wato Sirrebin Maiduguri, ta auri jarumi Babangida Malboro. Yayin da Binta Musa Kaduna, jarumar fim ɗin Ƙaddara, da ta ɗanɗasa aurenta a ranar Asabar 26 ga watan 3 hijira ta 2005.
Tare da wani soja mai suna Abdulrashid Abdullahi na Yakubu Gowon Barrack, Abuja. Ainawa Ade, jarumar fim ɗin Laila, ta yi aure kuma ta tare a ranar Juma'a 2 ga watan 4, hijira ta 2005, tare da angonta Taufik Ahmad. Isa A. Isa, jarumin fim ɗin Namshaza kashi na biyu, ya ɗaura aure tare da Malama Amina Aliyu Isa a ranar Lahadi 17 ga watan 4, hijira ta 2005. Misbahu M. Ahmad, wato shahararren mawaƙi, fitaccen jarumi kuma mai shirya fina-finan Hausa, ya auri Malama Shema'u Abbas Muhammad Inuwa a ranar Juma'a 29 ga watan 4, hijira ta 2005. Ita ma Hadiza Abubakar, jarumar fim ɗin Bankwana da Masoyi, ta yi bankwana da shirin fagen shirin fim a ranar Juma'a 6 ga watan 5, hijira ta 2005, inda ta auri Suleiman Ibrahim Rijiyar. Fasihi kuma haziƙin mawaƙi Mudansir Kasim ya auri zabiyar mawaƙa Aisha Sale Labo Ummi, mawaƙiyar IRS. An ɗaura wannan aure ne a ranar Lahadi 11 ga watan 6, hijira ta 2005. Shi ma matashin mawaƙin fina-finan Hausa, wato Abubakar Sani, ya auri jarumar fim ɗin Bincike, wato Aisha Abdullahi, a cikin watan Yuni a wannan shekara. A ranar Juma'a 29 ga watan 7, hijira ta 2005, aka yi bikin bayar da kyautar karramawa ga haziƙan fina-finan Hausa a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar MOPPAN. Sai kuma wani gagarumin ɗaurin aure mai ɗimbin tarihi wanda aka yi a ranar Asabar 10 ga watan 9, hijira ta 2005, a tsakanin fitattun jarumai Ahmed S. Nuhu da Hafsat Shehu. Shi ma furodusan fim ɗin Kumbo, wato Aminu Bala, ya gwangwaje a ranar Lahadi 18 ga watan 9, hijira ta 2005, domin ya auri Malama Sadiqa Hassan Ɗan Ayya. Sai kuma ɗaurin auren Suleiman Gambo Awaisu, wato jarumin fim ɗin Alaƙa, inda ya auri Malama Hafsat Abdulkarim a ranar Asabar 24 ga watan 9, hijira ta 2005. Jarumi mai ɗa'a Ibrahim Maishunku ya kafa tarihi na alheri inda ya auri Malama Zainab Ahmed Nagi bayan soyayyar da aka kwashe shekara 7. Sai kuma Fati Suleiman, ita ma mune mata fatan alheri, Allah kuma ya sanya alheri. Yadda ta kasance kenan a shekara ta 2005. Allah ya sanya alheri, Ubangiji Allah ya nuna na 'yan baya. Jama'a, mu shaƙata.